Zalika, a cikin wannan, wa ya'udduhum hazima, ya kuma tanada musu wacewa, wal hizlan, da kuma rashin samun taimako. Faqala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladzina kafaru, tabbas hakika waɗannan da suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, don su kange, su kare, su hana mutane wato daga fahimta addinin Allah. Ai yuharibuna nabiya, suna yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minina, sannan suna yaƙar muminai. Lidhalika, saboda haka, wa sabilullahi, abinda ake kira hanyar Allah, huwa kullu ma fihi rab'ul lil islami, duk abun da yake akwai daga addinin musulunci a ciki, to wannan ana kiran shi fi sabilillah. Shi yasa wasu malamai suka ba da fatawar cewar ana iya ɗibar dukiyar zakka a yi gyaran masallaci da ita. Aka ce mi a hujja ku? Suka ce ai da Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wa fi sabilillahi. Suka ce to cewa da aka yi wa fi sabilillahi, duk wani aikin da ake ganin zai daga addinin musulunci to ya shiga cikin wa fi sabilillahi. Suka ce to in ko haka ne, ashe duk aikin da aka ga za a yi a daga addinin musulunci to ana iya ɗiba zakka a bayar. Misali, malaman makarantunku na islamiyya suna ƙoƙarin karantar da yara, suna ƙoƙarin karantar da mata, za a iya ɗiban wani abu na zakka a miƙa masu, saboda aikin da suke aiki ne na wafi sabilillahi, suna aiki ne domin ɗaga addinin Allah ya ƙara ya ci gaba. Haka masallaci da sauran abin da ya kama da haka nan. Suna yaƙar manzon Allah. Na'am, fasa yunfiqunaha, da sannu za su ciyar da wannan dukiya ɗin, thumma takunu fi aqibatul amri, sannan can daga ƙarshen al'amari za ta zama alaihim hasara, za ta zama nadama a kansu. Ai nadamatun, za ta zama nadama. Za ta zama nadama ga ainihin waɗannan da suka ciyar da dukiyar tasu. Lifawati ha, saboda ta kucce masu, wafawati ma kasa duhu, sannan abin nan da suka nema suka kudurta cewa suna son su cin mashi, suna tara kuɗi, wanga ya kawo, wanga ya kawo, don in sun yi ƙarfi a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To zai a cimma ga dukiya an ciyar an rasa ta, sannan abin da ake da ƙuduri ba a cin mai ba. Eh, sai zan ba a cimma abin ba, shine wa fawati ma kasa duhu, da kucewa abin da suka nufa. Sun mai gulibun, sannan daga ƙarshe tun nan duniya kuma a rinjaye su. Wallazina kafaru, kaga waɗannan da suka kafirce, minhum, daga cikinsu, wa min gairihim, da waɗansu, ila jahannama yuhsharun, za a kora su zuwa wutar jahannama. Kamar yadda wata sura ta bamu labari, wasiqal lazina kafaru ila jahannama zumara. To za a kora su, don shi mai shiga aljanna za a ga cewa shigar da ya yi shiga ce irin ba ta rimibi ba. Liyamiza, don mi za a yi masa haka? Allah ya ce liyamiza Allahul habisa.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Liyamiza, domin ya rarrabe, muta'alliqun bitakuna bitahfifi wa qira'a bitashdidi, ai bi fasali la, domin Allah ya rarrabe alhabisa, ya rarrabe wanda aka kahiri, mina ɗayibi, da wanda an mumini. In an ce habisa, wanda aka kazanta, mina ɗayibi, daga abu mai daɗi, shine mumini. Wa yaj'al alhabisa, kuma ya sanya kafirai, ba'duhu ala ba'din, sashe bisa ga sashe, fayar kuma hu jami'a, ya kuma tattara su baki ɗaya, mutarakiman ba'duhu ala ba'din, suna masu hawan juna, fa yaj'aluhu fi jahannama, sai ya tattara ya watsa su ta wuta jahannama. Ula'ika humul khasirun, irin waɗancan su ne waɗanda ake kira hasararru. Idan aka ce hasara da ɗigon ha'un, to ita ce hasara. Idan aka ce hasara, ha'un ba ɗigo, ana nuhin nadama. Sai ya ci gaba yana cewa:
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Qul, ka ce, lillazina kafaru, ga waɗannan da suka kafirta, ka Abi Sufyan, kama Abu Sufyan, wa ashabahu wa ashabihi, da sahabban shi, in yantahu, idan suka hannu, anil kufri, daga kafirci, wa qitalin nabi, suka bari yaƙin manzon Allah, yughfar lahum, sai a gafarta musu. Da za su bar yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bar kahirci, sai Allah ya yi musu zunubansu. Yughfar lahum, sai a gafarta musu, ma qad salaf, abin da ya riga ya wuce, min amalihim, na ayyukansu. Wa in ya'udu, amma idan suka dawo, ila qitalihi, zuwa yaƙan manzon Allah, faqad madat sunnatul awwalina, hanyar mutanen farko ta riga ta gabata. Duk wasu da suka ɗaura ɗamarar yaƙi da manzanni sun yi, amma ba su kwashe da kyau ba, kuma an rinjaye su. Don haka ko ku yanzu idan suka ce za su ɗaura ɗamarar yaƙi da manzon Allah, to ba za su sha ba. To shine nan a ila qital faqad madat sunnatul awwali, ai sunnatuna fihim, sunnan mu a ciki, bi ihlaki, ta hanyar halaka su. Fakadhalika naf'alu bihim, haka nan za mu yi da su. Mutanen Annabi Ludu sun yi ma Allah hito na hito, yaya Allah ya basu? Mutanen Annabi Shu'aibu, ma'auna ko 'yan kasuwa, sun yi hito na hito da shi, yaya suka kwashe? Ba su sha da daɗi ba. Fir'auna da jama'a ta yi sun zo sun ɗaga tuta, amma da ƙarshe sun haɗi. Mutanen Adawa sun zo sun yi hito na hito da annabawa, da annabin Allah Annabi Hudu, ba su kwashe da kyau ba. Mutanen Annabi Saleh, Samudawa, sun ce ba wanda ba bala'in da zai iya sabata su, amma Allah ya zo ya sabata su, aka yi kamar ba a yi ba. To haka sunna Allah take, duk sa'ad da mutane suka ƙi, suka taɓa manzo, suka ƙi imani, to shi ko Allah bai barin su. To shine yaka nuhi da cewa faqad madat sunnatul awwalina, hanyar mutanen harko. Annabawa sun kira, mutanen sun ƙaryata, sun ƙi yadda, Allah ya halaka. To tunda aka yi mana harko, na ƙarshe su ma in suka bi ga hanya, haka su ma za su samu. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai, ma'dufun ala qul lil ladina abrada damira, ya mai da damiri ya koma kamar na mutum guda, fil awwal, harko da aka ce qul, litaladdubi, don tausayawa, bihim, da su. Wa huwa wazifatun nabi, shine aikin annabi. Wa jama'a fi thani, amma a karo na biyu, kaga can sai aka ce qul lil lazina, yanzu kuma sai aka ce wa qatilu.
Can ana magana da singular, first person singular, qul anta kenan ko you. Ana nan za ka ce wa qatiluhum, ku yaƙe su. Kaga sai a koma kuma ana magana da third person plural. To shine ne mala yake magana cewa abradad damira, pronouns ɗin an mai da shi ya zama singular fil awwal, farko da aka ce qul, litaladdufi, don tausayawa zuwa gare su, bihim, da su. Wa huwa wazifatun nabi, shine aikin annabi, tausayawa ga al'umma. Wa jama'a, amma karo na biyu, fisani, ga karo na biyu sai aka zo da shi lamiri sai ya zo cikin jam'i, sai aka ce wa qatiluhum. Can an ce kace, nan kuma sai aka ce ku yaƙe su. Yawwa, a litahridil mu'minina, don a kwadaitar da mu'minai, a zaburar da su alal qital, zuwa ga yaƙi, hatta la takuna fitna, har ya zan shirka bata zamo ba, babu sauran shirka a bisa bayan ƙasa. Wa yakuna ad-dinu kullihi lillah, addini ya zama gaba ɗaya ana yin shi ne don Allah wahdahu, wala yu'badu ghayruhu, ya zama ba a bauta ma wani Allah. Fa in intahu, idan suka hanu, anil kufri, daga kafirci, fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa, fa yajazihim bihi, kuma zai saka musu da abin da suka aikata. Na'am.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallau, idan suka ba da baya, anil imani, daga barin imani, fa'lamu, ku sani, annallaha maulakum, ku dai Allah shi an majibancin ku, ku riƙe shi. Ai na saboda abin da ya gabata min al-adillatul mazkura, na hujjoji da aka ambata a Allahu can sama. Bada'a, to nan sai ya ci gaba ya bayyana, yana bayyana kaifa yuqsimu hadhal mal. To waga dukiya yanzu dai duk an yarda an sallama ta Allah ce da manzon shi. To in an samo dukiyar yaƙi, ya za a raba ta? Menene ya za a yi kason? Sai ya ci gaba yana mai wayu za'ul ganaim, da yadda za a rarraba ganima ɗin, ba da an ruddat mulkiyatu halillahi, bayan an mai da mulkinta an ce yanzu ta Allah ce, walin rasuli, da manzo, fi awwal sura, tun can farkon sura haka muka gani. Faqala, sai Allah ya ce wa alamu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wa alamu, ku sani, anna ma ganimtum, duk abin da kuka samo, ai akhastum, abin da kuka kamo kuka samo, min al-kuffar, daga kafirai, qaharan, bisa garin jaya, min shay'in, na wani abu, to komin yawan shi, fa anna lillahi khumsuhu, Allah na da 1 over 5, na Allah ne. To kuma ba ɗauka za a yi ba a jefa sama a ce Allah ga rabanka nan. Walin rasul, kuma manzon Allah shi ma yana da 1 over 5. Ya amuru fihi bima sha'a, kuma shi Allah shi ke umurtar da abin da ya ga dama yadda za a raba nashi ɗin. Walin rasuli, da shi manzo, wali zil qurba, da ƴan uwa waɗanda abun na ƴan uwa na kusa, dangi kenan. Qarabatun nabi, wato makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min bani Hashim, na Bani Hashim da Bani Abdul Muttalib, duka za a raba a basu. Wal yatama, marayu, a dafalul muslimina, su ne yan yara musulmi, allazina halakat aba'uhum, waɗannan da iyayensu suka rasu, wahum fuqara'un, suna talakawa. Wal masakin, miskinai, su ma za a ɗiba a basu. Su wane ne miskinai? Zulhaja, waɗanda an ma'abuta buƙata, minal musulmi ne, daga cikin musulmi. In ka gani yanzu Matan miskini, wannan wutar da ka gani an hura, wannan abin da za ta dafa shi kenan, gobe sai ya hita ya samu wanda za a aza gobe kuma. Eh, to shine miskini. Almunqadi'u fi safari wa ibn sabil, da kuma ɗan tafiya, almunqadi'u fi safarihi, wanda yake ya yanke guzuri, ya yanke a lokacin da yana tafiya, ko da can garinsu miliyoniya ne, to yanzu tunda da halin tahiya ya kama shi, ya talauce, bai da kuɗi, to za a iya ɗiba a bashi shi ma. Minal musulmi na, daga cikin musulmi, ai yastahiquhu, ya cancance shi. A yastahiquhu nabiyu, annabi ya cancanci a bashi. Wal asnaful arba'a, da waɗanga mutane guda huɗu da aka ambata, alama kana ya qasmuhu, bisa ga yadda ya kasance yana raba shi, min anna li kulli khamsul khumsi, cewa ko waɗanne mutum biyar za a ba su 1 bisa 5. Wa ba da wafatihi sallallahu alaihi wasallama, bayan rasuwar shi, sara sahamuhu, sai rabon na manzon Allah sai aka ba da shi ila ma ra'al imamu, duk abin da shi halifa ya gani wanda za a ce maimakon a ce ga rabon manzon Allah, to sai a ɗiba a ba wanda abin da ake ganin za a yi wani aiki na addini. Wa inda Abi Hanifa, Abu Hanifa shi shina ganin cewa tunda annabi ya rasu, saƙaɗa sahamuhu, rabon annabi ya faɗi. Ya ce don ba ku ciya kun raba da wanda ba ya nan. Wa samu zulqurba, sannan rabon waɗanda a dange shi, bi wa fatihi, saboda mutuwa ta yi, ya ce su ma rabonsu shi ga Abu Hanifa, ya ce ai tun da annabin bai nan, don haka su za su zo su ce mu ne ‘yan uwan annabi, to baya nan. Ya ce don haka shi shina ganin su ma rabonsu ya faɗi. Thumma al-akhmasul arba'a, sannan khumusi na mutum huɗu, albaqiya, waɗanda suka rage, lil ganimina, wannan kashi hudun da ya rage, to sai a ga mayaka su nawa ne, sai a rarraba musu kowa a abin ga. In barguna ne, in menene, za a zo ko dai a yanka ko a yi mai kima. In aka ga ba ya kai ga kowa ya samu guda. Ƙila akwai taguwa, akwai wando, akwai hula, akwai kaza, akwai kaza. Ƙila wani zai ce ni gilas ɗin ma na hiso na ido. Shi kenan sai a ce to gashi wurin rabo ɗin. Eh, wannan abin shi ita ake kira ganima, kuma ita ce wadda aka fara ɗan tada jijiyoyin wuya farko, sai da Allah ya shigo ya bayanin wanda adda ganima ɗin. In kuntum amantum billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa'lamu zalika, to kusan haka. Wa ma alayya, wa ma ko adafin ala billahi, wato adafi ne da aka ce in kuntum amantum billahi, to wa ma ɗin nan adafi ce ta ala billahi, an yi adabinta da cewa billahi, in kun yi imani da Allah. Ma anzalna, da abin da muka saukar, ala abdina, ga bawan mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min al mala'ikati, na mala'iku, wal ayati, da ayoyi, yawmal furqan, ranar da ake rabe gaskiya da ƙarya, shine ranar Badar. Ran nan kahire sun san wa an musulunci, sannan sun san su wane ne musulmi. Don haka tun daga wannan rana har ya zuwa yanzu musulmi suke shakkun, kahirai suke shakkun musulunci. Amma da abin da ake gani kawai kamar da kasan kaji, tara-tara ake a kame a kashe. To amma daga ran da aka gwabza suka ga cewa musulmin gare ba yawa, duka-duka an ce waɗanda suke bisa, waɗanda ke da takobi mutum 10 ne, waɗanda ke saman doki mutum uku, kuma duka gaba ɗaya ba su wuce su 300 ba. Amma ga kafirai sama da 3000. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya sanya ma kahirai sai su ga kamar musulmi ba su kai mutum 50 ba, don ɗaya a matso, sai su yi ta ganin su ba su wuce mutum 50 ba, ainihin da nan za mu murje su. Ko da aka shigo sai Allah ya ci gaba da sauko da sojoji. Tashin harin aka ba su mala'ika 1000, kowa da abin yanka. To ainihin ne shaidan ya abin ga Ya yi magana cewa inni ara ma la tara, ya ce ni kan yau ba ni tare da ku. Ka aka yi? Ya ce ina kallon abin da ba ku gani, saboda lokacin da mala'iku ke shiɗewa shi shina ganin su. Don haka sai ya baya baya, inni ara ma la tara inni akhafu Allah rabbal alamin. Wai shaidan ka cewa shi shina jin tsoron Allah. Da haka ya zare ya basu nan. Shi ko Abu Jahal ya kahe akan cewa lalle sai ya gwada ma Muhammadu ba kowa yake ba, kuma ranar kasuwar Badar don duniya ta shaida. Aka zo aka gama da shi, aka kashe shi, aka kashe duk wani babban kahiri wanda ake ganin kwamanda ne, musulmi sun gama da shi. Sai kun ɗauki takobi haka, ka laga haka, ka auna kahiri, sai ka kan ya yanki ya faɗi tun baka sara ba. Shi mala'ika so ɗaya ke ka kayi haka, kana yi haka kawai sai mala'ika ya bashi ƙaras. To kaga wannan ya gwada cewa nasara ta Allah ce, sannan shi kuma ya kawo sojoji waɗanda za su riƙa. To don haka in ya ce dukiyar yaƙi tashi ce, mi a illa a ba'in kari. Na'am. Yawmul furqan, ranar da aka rabe gaskiya da ƙarya, shine yawmul badar, alfaruqu bainal haqqi wal batil, wanda an rabe gaskiya da ƙarya. Yawmul taqal jam'ani, ranar da wato abin nan al'umma biyu suka haɗu, al'ummar musulmi da al'ummar kahirai aka haɗu aka gwabza. Ka san shi yaƙin musulunci in aka zo sai an fara tsame duk alarammomi tukun. Alarammomi su za a fara tsamewa, su a sahun gaba. Sannan sai a duba sura kaza gare shi, sai a diba sura kaza, sai a duba mai sura kaza, ha kawo irin su Isa Homa masu inna adana. Don haka za a zo a ci gaba da karanto ayoyi. Alaramma da ya ji kawai a ɗauko can, a ɗauko can, duk inda ya aya take ta yaƙi, da duk inda za a gwada cewa duniya ba bakin komi take ba, da inda za a gwada azabura a ga cewa lahira kawai kawai za a bin kawai, sai Allah mai ido sulhi baya ganin komi gaban shi, kawai aljanna yake hangowa gaba ɗaya. Da haka za a ga ɗan abu haka, amma ga ya tunkari sangame man ƙato kahiri, saboda shi bai ganin girma ne, aljanna kawai shi ya yi son da ya buga a buge shi kawai ya faɗi, ya san aljanna ne. Shi yasa sai an fara sa waɗanda suka san Ƙur'ani ɗin, don in ana karanta duk abin da ake hudi suna sani. Wasu tun kafin a bada umarni za ka sun hoshe da kuka, sun ganawa a ba su dama su haɗa masu. Eh, amma yanzu inda abin zai dawo irin su alaran musaifin lahi. Eh, na'am. Shine yawmal taqal jam'ani, ranar da jam'u biyu suka haɗu, kahirai da musulmi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkan komai. Wa minhu, daga cikin abin da Allah ke da iko, nasarukum, taimaka muku, ma qillatukum, tare da zaman ku yan kaɗan, wa kasaratuhum, da kuma yawan su, amma Allah ya bada nasara kanku. Na'am.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce id badalin ne na min yaumin, idh antum, lokacin da kuke ai ka'inuna, kuka tabbatu, bil udwati duniya, ai alqurba min al madina, kuna bisa wata gaba can kusa ga Madina. Wa hiya bidammil aini udwa wa kasariha idwa, janibul wadi, lokacin da kuke nan rabin rahi. Wa qala Abu Amr, Abu Amr yace hiya al makanul murtafi, udwatu dunya, wani wuri ne bisa tudu. Wahum bil udwatul quswa, su ko suna Wani wuri bisa wani tudu wanda an mahi nisa, ai albu'uda minha. Warrakabu, su kuma su Abu Sufyanu da suka dawo daga Sham, su kuma asfala minkum, su ko suna ƙasa, don shi ta ƙasa ya bi. Kamar ga hanya nan ga tudu, in aka zagayo haka akwai kware. To shi Abu Sufyanu da ya fahimci manzon Allah na nan ya hito da shi da jama'ar shi za su tare su, sai ya yi zagaye, sai ya baro can wajen tudu ɗin, sai ya zagayo, sai ya haɗo ta kware. Da ya haɗo sai ya abin nan, sai ya zagayo. Kamar misali mutum ya hito nan wajen Kwatarkwashi, sai ya ji an ce nan wajen 'yan mangwarora akwai matsala, tun daga can sai ya bari, sai ya zagaya, sai ya bi ta ƙorama. Da ya bi ta ƙorama sai ya zagayo, sai ya faɗo tan, ya biyo ta wajen gidan su Jibo, ya kama wajen hanyar Sabon Gida. Kaga wanga tudun ya bashi, ya bi ta gangare. To haka Abu Sufiya ne, sai ya bi ta gangare, sai zagaya, ya zagaya, sai ya nuho Makka. Sai aka ce ma Abu Jahal, to Abu Sufiyan ya dawo shi da duk tawagatai, don haka ku dawo. Ya ce ina, ai tun da na hito sai na gwada wa Muhammadu ba kowa shike ba, sai na kunyata shi. Tun da yau kasuwar Badar, yau zan gwada ma duniya shi ba kowa ba ne, ba ni dawowa. Ya miƙa. To sai ga shi abin da ya same su ya same su. Shi sa haka ji mawaƙi na cewa duk sun bi shi sai Abu Jahal ɗaiwawa, duk sauran kahirai kowa ya miƙa waya, amma Abu Jahal ya ce ina. To shine yake cewa wahum bil udwatil quswa, su suna can wani tudu na mahi nisa, warrakabu, su ko su Abu Sufyanu, asfala minkum, suna ƙasa gare ku, mimma yalil bahar, suna nan rabin gulbi. Walau tawa'attum, inda alƙawali ku kai, amtum ku wan nafir, da waɗannan da suka zo daga Makka, dama akwai nafir akwai iru. To da alƙawali ku kai tsakanin ku da su lil qitalu don yaƙi, laktalabtum, wallahi da kun saba. Allah ya ce don haka aka kai da ku ba tare da kun shirya ba, an hito yaƙin Badar ba shiri. Sannan ran da aka fara shi kuma ran nan aka tashi da azumi yaƙin Badar. Sannan ɓangaren da kahirai suke can ruwa ya suke, ɓangaren da musulmin suke babu ruwa, ga kisa, ga maganar sallah, ga in kayi tsari ko ba haya. To shine ana cikin wannan yanayi, ga yashi ya gashe da zahi, ga ƙura in an huro iska, amma kwatsam kawai sai Allah ya lema ruwa. Ko da aka yi ruwa shi yashi mai zahi sai ya huce, ƙura da ke tashi sai zan babu ta, zahin da ke gare shi in ka jefa ƙawa sai ya zan yanzu ba zahin, ƙawa kada tana lucewa sai ya zama yanzu ba ta lucewa, ruwan da babu yanzu ga shi kun.